بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ya sake bamu iko domin mu ci gaba da gabatar da wannan karatu na ilmin usulul fiqh daga cikin wannan littafi na usulul madhhab maliki na al'allama Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Kaf al-Wallati al-Mahjubi. Wannan littafi, kamar yadda muka sani, bayani ne akan madogara na Imam Malik wajen fitar da hukunce-hukunce a cikin shari'a. Mun karanta wasu madogarai guda shida, yau za mu tashi akan na bakwai. Mun karanta nassul kitabi was sunna, mun karanta zahirul kitabi was sunna, mun karanta mafhumul muwafaqa, mun karanta mafhumul mukhalafa, mun karanta dalalatul iqtida, mun karanta dalalatul tanbih. Yau za mu tashi akan bayani ne na ijma'i. Wato ma'anan wannan shine ya riga ya gama da magana akan alwahyi, alqur'ani da hadisi, ko alkitabu was sunna. Duka wa'innan guda shidan da muka karanto su bayani ne akan alkitabu was sunna. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa wasu malamai suke sabawa da wannan malamin wajen kidaya madogara na Imam Malik. Maimakon su ce wa'innan dalilan guda shida su guda shida ne, sai su ce kawai a'a, guda biyu ne, duka ai suna nufin alkitabu was sunna ne, domin duk abin da aka yi bayani a cikin shidan nan magana ne dai daga cikin alkitabu was sunna. To, sai na bakwai din shine al-ijma'. Al-ijma' a baiti na 13 a cikin wannan littafi yana cewa: "Thummata ijma'un wa qaisun wa amal madinatir rasuli askha man badal." Thummata ijma'un, sannan ijma'i, wa qaisun, sannan qiyasi, wa amal madinatir rasul, da amalu ahli madina, wannan ka'idan nan dai da aka sani mai girma na Malikiya. Askha man badal, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi kyauta cikin wanda suke bayar da kyauta. To, anan a baiti ɗaya ya faɗa abubuwa guda uku wanda suna buƙatan bayani. Dama mun sani ɗabi'an wannan malamin ba yana tarifi bane ko bayani akan wannan abubuwan da yake faɗi ɗin. A kawai yana faɗan su ne, kai kuma sai ka nemi bayanin daga wani waje. Kuma Allah ya sa akwai al-Imam Yahya al-Wallati ya riga ya yi sharhin wannan littafin cikin littafinsa mai suna Isalu Salik. To, thumma ijma', menene ijma'i? Ijma'i, kamar yadda malamai suke faɗi, wato dama dai kusa kowa ya sani a cikin ilimin usulul fiqh, duk wani abu da za a faɗi sai kaga yana da tarifai kala-kala. To, wannan daga cikin tarifinsa dai akwai al-ijma', shine ittifaqu mujtahidil asri ala mas'alatin shar'iyyatin. Wato shine ijma'i shine haɗuwan malamai na wani zamani akan wani hukunci na wata matsala shar'iyya. Duk da dai wasu na ganin ko ba shar'iyya ba ce ma za a iya ijma'i a kanta. Wato malaman lugha suna yin ijma'i, malaman falsafa suna yin ijma'i akan abu. To, anan yace ittifaqu mujtahidil asri, ittifaqi na mujtahidai na zamani, fi mas'alatin shar'iyya, ko ala hukmin fi mas'alatin shar'iyya, akan wani hukunci na wata mas'ala shar'iyya. Wannan yana da buƙatan mu bi ɗaya bayan ɗaya. Ittifaq da aka faɗi, ittifaq yana nufin gamayya ne, ya zama kowa da kowa na cikin wa'innan mujtahidai ɗin dukansu sun yarda da abin da aka faɗi. Ittifaqi yana nufin cewa babu wanda ya saba. Idan aka sami mutum ɗaya ya saba a cikin mujtahidai, to shikenan abin nan ya tashi a ijma'i. Wannan shine ma'anar ijma'i. A zamanin nan misali, idan muka kaddara cewa muna da mujtahidai guda 500, to wannan mujtahidai din idan da ɗayan su zai ce shi bai yarda da wannan ijma'in da aka yi ba, ya tashi a ijma'i, ya zama kawai dai magana ne na jumhurin malamai, akwai wani wanda ya saba musu, dole ya tashi a ijma'i. Ijma'i, su mujtahidun din zai yiwu su zama suna da yawa a zamani, zai yiwu ba su da yawa. Amma dai in dai ko mujtahidan nan, duk da dai malamai suna cewa in mujtahidin guda ɗaya ne a zamanin gaba ɗaya, babu wani mujtahidi sai mutum ɗaya, to wani ijma'i in ya faɗa ra'ayi ba ijma'i bane. Har wasu suka ce dole sai sun kai adadi na tawatur, amma dai an ce ba sharaɗi bane.
Kawai duk yanda yanayin malaman da su ake da su a zamani wanda suka kai marhalan ijma'i, idan suka marhalan ijtihadi, idan suka yi ijma'in shikenan ya zama ijma'i. To sai kuma aka ce mujtahidil asri, su wane ne mujtahidun? Al mujtahid a cikin ilimin usulul fiqh, idan aka ce mujtahidi ana nufin wanda ya cika wasu sifofi ne masu yawan gaske, masu wahala, wanda malamai suna yin bayanin su a cikin babi na ƙarshe cikin babin usulul fiqh, wato magana akan al-ijtihad wa taqlid ko kuma al-ijtihad wal fatwa wa taqlid, inda suke cewa mujtahidi dole ne ya zama malami ne mai zurfin sani na yaren Larabci, mai zurfin sani na ilimin fiqhu wato furu'a, sannan mai zurfin sani na ilimin usul fiqh shi kansa, sannan mai zurfin sani na Alqur'ani da hadisi mai girma, ya zama ya haddace Alqur'ani ko kuma ya haddace ahadithul ahkami alal aqal, sannan kuma ya san abin da waɗannan ayoyin suke nufi, suke ifada na hukunci, ya ma san maganan malamai akan waɗannan ayoyi din. Hakanan hadisai ma ya san hadisai na ayatul ahadithul ahkam din, ya san maganganun malamai akan su, sannan kuma ya san ilimin hadisin shi kansa, wato ya san rijal na riwayan hadisi, ya san yadda ake gane hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne. Haka in aka koma Alkur'ani yana da zurfin sani akan annasikh wal mansukh da dalalatul ma'anil alfazi da sauransu. Wayannan dai abubuwan nan masu faɗi abu ne mai wahala ƙwarai da gaske samun mujtahidi, amma kuma dai ana samu din. To in aka sami wa'annan mujtahidai din suka zo suka yi ijma'i, suka yi ittifaki a zamanin su akan wata matsala, to wannan shi ake nufi da ijma'i. Fi asrin min al-usul, a cikin wani zamani daga cikin zamanna. Wannan abin da yake nufi shine ijma'i yana magana, ijma'i abu ne na wani zamani ba na dukkan al'umma ba. Wato al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dole su ne ya zama dukkan su tun daga farkon su har ƙarshen su sun tsaya sun yarda sun yi gamayya akan wata matsala ba. A'a, idan yan zamanin nan namu suka yi ijma'i shikenan ya zama ijma'i, kuma zamanin gaba mu ma ya halasta mu aiki da wannan ijma'in, sannan wanda za su zo bayan mu su ma ya halasta su magana su aiki da wannan ijma'i. Ijma'i hujja ne mai ƙarfi a cikin addinin musulunci. Dukkan malamai sun yarda da shi, sun yarda cewa shi hujja ne, kuma wayanda suka saba yan kaɗan ne, su khawarij ne kaɗai da murji'a, su ne wanda suka ce su ba su yarda da ijma'i ba. Su kuma zahiriya, malaman zahiriya sun ce sun yarda da ijma'i, amma ijma'in sahabbai kaɗai, ijma'in da ba na sahabbai ba ba hujja ba ne. Sai dai an wahala ƙwarai da gaske wajen nemo hujja akan cewa ijma'i hujja ne. Me yasa ijma'i hujja ne? Domin idan ka kalli abin ta hanya mai sauƙi shine, me ake nufi da ijma'i? Ijma'i wato maganan wasu malamai su yarda su natsu akan cewa lallai lallai wannan abin shine daidai. To amma wa'annan malaman su suwaye? Mun faɗi sunayensu, mun faɗi aya, mun faɗi sufofinsu da sharuɗan da ya wajaba a kansu. To amma me ye matsayinsu a shari'a? Su kansu mukallafai ne, an wajabta musu abin da aka wajabta mana. To don me zai zama maganansu shi kuma constitution ne a kanmu? Yanzu misalin wannan, kaman wani alhaji ne yana da bayi ko yana da masu hidima masa, sai ya ce su je su yi masa aiki, misali su je su nome masa wata gona babba. A nan sai ya zama akwai waɗansu wanda sun yi shekara 5 suna aiki da shi, akwai kuma waɗanda su yanzu suka fara. Sai a ƙa'ida kaga yanzu abin da alhajin nan ya ce a yi masa shine tsari, shine ƙa'ida, shine abin da ya wajaba su yi. Abin da wa'annan seniors ɗin nasu, wato tsofaffin ma'aikatan nan suka faɗi ba hujja ba ne. Me yasa ba hujja ba? Saboda su ba su suka sa su aikin nan ba. To a nan kuma ijma'i kaman abin da ake nuna mana kenan, kaman seniors ɗinmu a cikin addini wanda suka fi mu sanin addini, suka fi mu daɗewa a cikin karatun addinin nan, maganan su hujja ne. To me yasa ya zama hujja? Wannan shine magana. Saboda dan wani na gaba da kai baya nufin cewa maganansa ya zama hujja a cikin shari'an Allah subhanahu wataala. Ya kamata sai mun sami Allah subhanahu wataala ya ce idan suka faɗi shi hujja ne, sannan ya zama hujja. Wato alhajin nan misali sai ya ce idan wa'innan suka faɗa muku ku yi kaza, ku yi kaza, sannan maganarsa zai zama hujja. Domin idan da za mu biyayya gare su, sai mu zo sai alhajin nan ya ce me yasa kuka yi kaza, sai mu ce masa ai abin da yasa muka yi kaza saboda wani ne ya ce mana mai kaza. Zai ce ina ruwa na, ai ba ni na ce ku bi su ba, ni na ce ku yi kaza ne, dan me za ku saba abin da na ce ku zo ku yi nasu? Ba za mu ce wai saboda a'a sun fi mu sanin ka shi yasa muka bi su. Wannan duk ba hujja ba ne. Dole kuna buƙatar lafazi daga bakin mai gida mai umarni, shi ya faɗa cewa idan suka yi daidai A bi su, ya idan suka faɗa kaza a bi su. Wannan shine ma'anan menene hujja akan cewan ijma'i hujja ne. To wannan hujja akan ijma'i hujja ne yana da wahalan sha'ani ƙwarai da gaske, amma abu mafi muhimmanci a cikinsa shine mu gane cewan hujjan nan ba ta hanyar hankali ake gane shi ba, ba ta hanyar hankali ba ne. Allah ne subhanahu wataala ya sa maganan malamai, ijma'in malamai ya zama hujja. Ba wai kwakwalwarmu ne ta gano wannan ba, domin in ƙwaƙwalwa ce ba abin da za, kamar yadda na bayani yanzu, ƙwaƙwalwa ba za ta halasta mana ko ba za ta wajabta mana biyayya ga magabata kaɗai ba. Tana muna buƙatar, domin misali muƙaddara ijma'in nan idan muka ce ma za mu yi magana, za mu ce ƙwaƙwalwa ita ta halasta mana, to muna nufin cewa kowace al'umma idan da za ta yi ijma'i a zamaninta, cewa ya wajaba a yi aiki da ita kenan. Misali, zamanin kafin zuwan musulunci ai an yi ijma'i akan wasu abubuwa. Kiristoci sun yi ijma'i, Yahudawa sun yi nasu ijma'in, jahilai zamanin jahiliya sun yi wasu ijma'at din. To shikenan sai ya zama wajibi ne mu yi aiki da wannan ijma'in nasu, shikenan ba sa yin kuskure kenan? Sai mu ce a'a, ba haka ba ne. Allah subhanahu wataala bai ce ijma'i hujja ba ne sai akan al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To a ina aka samu wannan hujjan? Daga cikin Alkur'ani mai girma ko daga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To nan ne aka dinga shan wahala, aka kawo hujjoji mabambanta da yawa ƙwarai da gaske. Amma misali daga cikin su akwai ayar da Allah subhanahu wataala ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna daga cikin, kun kasance daga cikin mafi alkhairi ga mutane wanda kun yi imani da Allah kuma kuna umarni da aiki mai kyau, kuna hani da Allah aiki mara kyau. Wannan yana nufin cewa tun da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna umarni da aiki mai kyau, suna hani da aiki mara kyau, ijma'in su ashe hujja ne. Wannan akwai maganganu da yawa akai, amma dai muƙaddara akan cewa wasu sun kafa hujja da wannan. Wasu sun ce daga cikin hujja shine wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Wannan kuma hujja ne da Imamu Shafi'i ya dogara da ita. Ya ce yayi ta karanta Alqur'ani musamman domin ya samo hujja mai ƙarfi wanda zai dogara da shi a cikin kan cewan ijma'i hujja ne. Yace sai ya sami wannan ayan: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yayi munaza'a, duk wanda yayi rigima, wal iyazu billahi, yayi jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan bayyana, bayan gaskiya ya bayyana gare shi, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina. Kaga wancan na farkon kaman yana nufin cewa ai biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, wanda ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hukuncin shi da zai zo baya. Yace wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina, ko kuma ya zama ya bi hanyar da ba na muminai ba, ga inda muminai suka bi, shi kuma ga hanyar da ya bi. Nuwallihi ma tawalla, Allah ya ce ai za mu yi masa, za mu saka masa da abin da ya yi, wa nuslihi jahannama, sannan mu sashi a cikin wuta. Wannan me yake nufi? Wannan yana nufin cewa wanda ya saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa mai shaqiqir rasula kenan, kuma ya saba wa matafiyan muminai, wato ijma'i kenan, shine wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla, to za mu yi masa azaba irin yadda Allah subhanahu wataala ya bayani. Kaga a nan Allah subhanahu wataala ya haɗa abubuwa guda biyun nan, da sunna da biyayya ga muminai, a matsayin dukansu wasu abubuwa ne wanda suke tare da junansu, wanda duk wanda ya saba musu to yana da azaba, yana da hukunci mai tsauri akan kansa. Wannan sai Imam Shafi ya ce shi yana ganin wannan shine hujja akan ijma'i, duk da yake malamai suna da magana akan shi ma hujja din, akan cewan dalilin dai aya ne, ba a karyata aya, wannan abin nan ne, amma ya nuna cewan ijma'i ake magana, wannan gaskiya sai da ijtihadi sannan za a iya ganewa. Wato dalalansa zanniyi ne, zanniya ce ba qat'iyya ba. To akwai waɗansu hadisai kuma waɗanda su kuma za su iya ba da dalala qat'iyya din akan wannan, kamar hadisi da yake cewa la tajtami'u ummati ala dalala, wanda ya zo da riwayat daban-daban daban-daban. La tajtami'u ummati ala dalala, wato al'ummata ba ta haɗuwa akan ƙarya ko akan lalacewa, akan bata. Wannan kusan dalala ce qat'iyya akan cewa indi al'umma suka haɗu to lallai ba za su haɗu akan kuskure ba. Sai dai malamai still suka ce to ai wannan shi kuma duk da yake dalalansa qat'iyyi ne, amma kuma ai hadisin shi kuma hadisul ahad ne, wanda yake thubut ɗinsa shi kuma zanniyi ne ba qat'iyyi ba. Saboda haka shi ma bai kamata ya zama hujja a cikin magana a cikin usulul fiqh ba, domin adillatu usulul fiqh qat'iyya kamar yadda muka sani. To a nan sai ya zama An sami saɓani ƙwarai da gaske, shin wannan menene madogara akan cewa ijma'in nan hujja ne? Wasu suka ce to ai shikenan, wancan ayoyin nan thubutuha qat'iyya, shikenan mu bar thubut din a matsayin qat'iyyi. Su kuma wannan ahadis din, amma dalalan su kuma zanniya ne. Su kuma wa'annan ahadis din dalalan su qat'iyya ne, amma thubutun su ba qat'iyya ba ne. A duk da yake shi kanshi hadisin ma an ce thubut ɗinsa ba za a ce ba qat'iyyi ba, domin in aka duba riwayat daban-daban da suka haɗu sun kai a ce masa mutawatir tawaturan ma'anawiyan, ya kai ya zama tawatur ma'anawi, ya sami tawatur ma'anawi. To shi kuma tawatur gaba ɗayansa ai dama yufidul ilma, wato qat'iyyi ne, yufidul ilma qat'i. Saboda haka sai mu ce to shikenan, in haka ne ijma'i ashe hujja ne. Kuma dalilin mu akan haka shine haɗuwan wa'innan ayoyin gaba ɗayansu da haɗuwan wa'incan hadisan gaba ɗayansu. Ayoyi dalal ayan thubut ɗinsu qat'i ne, amma dalalan su ba qat'i ba. Sai mu ce to ga fassaran su nan daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuma hadisai thubut ɗinsu ba qat'i ba ne sai ta hanyar tawatur ma'anawi. Sai mu ce to ayoyin can sun karfafe su, sun zama sun ba da abin da ake so a faɗi din. Wannan shine ma'anan ijma'i, shine kuma hujja akan cewan ijma'i hujja ne. Sauran bayanai insha Allah a karatu na gaba za mu haɗu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.